Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na shida. Murmushin mugunta ta saki ta ce, "Ko baki kula ni ba, Hamra, na ci galaba a kanki. Nasman ɗin ma da kike gadara a kansa, ki shirya kwanan nan zaki ji an sa aurenmu da shi. Ke kam to wa ya sani ko a wani musakin za a bayar da ke?" Tana faɗin haka ta kwashe dariya. Juyowa Hamra ta yi ta fuskanci Rahama tare da murmusawa. Hakan ya sa Rahama ta haɗe fuskarta da ke a sake da. "Allah ya kai mu, ai ba abun baƙin ciki. Kika sani ko in na tashi na auri Ƙauran Bauchi? Ai dama Nasman sai ke Rahama, ni kalar manyan mutane ce, ko baki gani ba?" Ta faɗa tana kallon jikinta tare da yi wa Rahama ishara da ta gani. Sosai ran Rahama ya ɓace, har ta gagara ɓoye ɓacin ran nata. Ita kuwa Hamra zuciyarta ne ta yi wasai kamar an mata albishir ɗin kujerar Makka. Da haushi ya ishi Rahama, haka ta fice daga ɗakin tana sakin tsaki. Yinin yau dai gaba ɗaya gidan sun yi shi ne cikin farin ciki, ganin burinsu na gab da cika. Banda Hamra wacce tunani da fargaba suka yi wa zuciyarta ƙawanya. Lokacin siyo waken awara da ya yi, haka ta karɓi kuɗin wurin Inna ta fice. Bayan ta dawo aka gyara aka wanke, ta fita kai markaɗe, sai dai bata samu ba, hakan ya sa ta haƙura ta dawo. Inna da takaici ya ishe ta, ta kora ta tana masifar wallahi ba za ta sa ta yi asarar kuɗinta ba, ta tafi babban layi ta markaɗo waken kuma kada ta jima. Babu yadda Hamra za ta yi, haka ta fice da boket ɗin markaɗe a hannunta. Kai tsaye babban layi ta nufa tana tafi tana zubar wa kanta ƙwalla, saboda nakasasshiyar rayuwar da take mai cike da zallar ƙauyanci da rashin wayewa a ɓangaren addini da zamani. Ƙiiii! Ji kake Hamra Jagob a ƙasa mota ta share ta, bayan hon ɗin da mai motar ya yi ta sake mata babu ƙaƙƙautawa, daga ƙarshe dai ta buge ta. Daga ita har boket ɗin waken duk sun baje, ita kam ko alamun numfashi babu a tattare da ita. Kafin ka ce mai mutane sun kewaye wajen, abunka da unguwa mai cikowa da mutane. Tuni mamallakin motar ya fito da sauri yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah!" Da sauri ya ƙarasa wurin da Hamra ke kwance, babu alamun rai a tattare da ita. Yayin da mutanen da suka kewaye ta suka fara masifa, wai mutane ba sa tuƙi a hankali, ba sa kallon hanya, this and that. Ba tare da ya bawa maganganun nasu muhimmanci ba, ya ce, "Wani ya biyo ni sai mu kai ta asibiti." Wani tsoho ne ya harari mai motar, ya ce, "Babu wanda ya santa a nan, kuma ba lalle wani ya bi ka ɗin ba. Kawai ka sa ta mota ka kai ta asibiti, in ta tashi sai ku nemi wani nata." Tsohon na kaiwa aya, mamallakin motar ya ɗago Hamra a hannunsa kamar wata jaririya, sannan ya saka ta a mota. Bai tsaya jin surutun mutanen da ke wurin ba, kai tsaye ya shige mazaunin direba, ya yi wa motar key sannan ya tayar da ita. Hon ɗin da yake musu ya sa suka baje har ya samu hanyar wucewa. Daga haka ya ja motar da gudun gaske don ceto rayuwar yarinyar da ya ɗauko. Kai tsaye FUST Azare ya nufa da ita. Da mugun gudu ya shiga ciki kai tsaye yana nufar accident and emergency ward. Yana daidaita parking ya fito sannan ya ɗauko Hamra a hannunsa ya nufi entrance na ward ɗin. Ma'aikatan jinya na ganin su tun daga station ɗin suka yo wurinsu, yayin da wasu suka wuce ɗauko stretcher. Suna ƙarasowa aka ɗaura Hamra kai aka wuce da ita ciki, yayin da ya samu wuri a reception ɗin yana jira. In not more than 8 minutes, wata nurse ta fito tana dudduba wanda ya kawo Hamra, sai dai she is unable to recognize his face. Da sauri ya ƙarasa wurinta ganin daga ɗakin da ta fito. Ganinsa gabanta ya sa ta ce, "Kai ne ka kawo PT ɗin can?" "Eh, ni ne," ya ba ta amsa a gajarce. "Ok, follow me. Za a buɗe mata EHR folder yanzu. Doctor in ya fito zai tura prescription nata zuwa pharmacy. Za ka je ka amso har da wanda aka mata amfani da shi yanzu." Daga haka ta wuce yana biye da ita. Reception ta ƙarasa ta yi wa wani magana. Daga nan ta jiyo ta dubi saurayin ta ce, "Ka zauna can. The file will be opened now." Zama ya ita kuma ta koma ciki. Ko da aka buƙaci sunan majinyaciyar rasa mai zai ce yayi. Daga ƙarshe dai ya furta Aisha Tajuddin, sunan sister ɗinsa kenan. Bayan an buɗe ya nufi pharmacy kamar yadda nurse ɗin ta faɗa masa. And luckily har an tura prescription ɗin. Yana zuwa ya yi payment aka miƙa masa ledar ya dawo. Yana komawa ya nemi ɗaya daga cikin nurses ɗin wurin ya bata ledar drugs ɗin. Daga nan ya koma reception ya zauna tare da tagumi ya faɗa wata duniyar. Wayarsa da ke vibrating ita ta dawo da shi hankalinsa. Da sauri ya zauna hannunsa a aljihunsa tare da fito da wayarsa ƙirar Samsung S8. Ganin mai kiran yasa ya zaro eyes nasa waje, yana rufe bakinsa da palm nasa tare da kara wayar a kunne. Sallamar dattijuwar matar ya amsa, Yana faɗin, "Ummi," a sakalce. "Haba baby, ina kake ne?" Kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Ummi, ina hospital." "Hospital? Me kake yi?" "Ummi, na buge wata yarinya ne, shine na kawo ta." A ɗan rikici ta ce, "Wani asibiti ne?" "First," ya faɗa cikin rashin sanin abin da zai ce. "Gani nan zuwa tare da Humaira." "Ummi," ya kira sunanta a shagwaɓe, amsawa ta yi da, "Baby, me ya faru?" Kamar tana gabansa ya kwaɓe fuska, ya ce, "It is nothing serious fa, ba sai kun zo ba, zuwa dare ma za su iya sallamarta." Cikin muryarta da ke nuna serious na abin da take faɗi, ta ce, "Ka dai san ba zan bari ba ko? Ta yaya za ka kaɗe mutum ban zo na duba shi ba? Well, ka san ba haka nake ba. Just wait for us." "To Ummi, Allah ya kawo ku lafiya. A&E muke." Ba tare da ta ji me ya ce ba, ta yi hanging call ɗin. Hakan yasa ya sauke ajiyar zuciya tare da mayar da wayar pocket ɗinsa. Attention nasa ɗaya daga cikin nurses ɗin ta yi drawing tare da faɗin, "Find something for your patient, Mr. Man, if possible, something nutritious. Da ta tashi sai a bata ta ci." "Ok," kawai ya furta, daga haka ya fice don nemar mata abinci. A nearest restaurant ya tsaya, ya yi odan abinci da kuma kaza. Yana dab da shigowa cikin asibitin ya tsaya ya sayi drinks da kuma ruwa, daga nan ya dawo. Lokacin su Ummi ma har sun iso. Kiran Ummi da ya gani ne ya hana shi karasawa cikin asibitin. Picking ya yi tare da karawa a kunninsa. Ya ce, "Ummi, ok, bari na zo." Juyawa yana waige-waige har ya hango motarsa da suka faka can baya. Ƙarasawa ya yi wurin, sannan ya miƙa wa Humaira ledar abincin hannunsa tare da ɗage mata gira. Daga haka suka nufi cikin asibitin a tare. Kai tsaye ɗakin da Hamra ke kwance ya raka su, ba tare da ya shiga ba ya tsaya har suka shiga. Daga haka ya fice ya bar asibitin. Duk da cewa zuciyarsa bata masa na'am da tafiyar ba, amma yana da abubuwa da yawa da zai yi, idan ya so zuwa magariba ya dawo. Zuwa lokacin da ya san yarinyar regain her strength da za ta iya mishi bayani ko ta bada nambar wani nata ya kira a san dai a yadda take. Tsaki kawai ya yi tare da faɗin, "Damn it," yana buga steering wheel na motar. Ɓangaren su Ummi, lokacin da suka shiga sun tarar da Hamra zaune kan gadon asibitin tana share hawaye. "Masha Allah!" Ummi ta furta tana yabawa da kyakkyawar halittar da ta yi tozali da ita. Har suka karasa Ummi ta zauna kan plastic chair, ita kuma Humaira ta ajiye ledar hannunta kan bedside drawer da ke manne da gadon. Ta samu wuri gefen Hamra ta zauna, amma Hamra bata san da su ba. Sosai Ummi ke nazartar Hamra, ganin sun shafe kusan mintuna 5 da zama amma bata sani ba. Ya sa Ummi yin gyaran murya. Still dai Hamra bata yi responding ba. Humaira ce ta kai hannunta kan Hamra tare da ɗan tapping bayanta. A matuƙar zabure Hamra ta ɗago tana zazzare idanuwa waje, tare da bin su da wani irin kallo yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Cikin rawar murya ta gaida matar, wacce ta amsa mata fuska sake, tare da faɗin, "Sannu ‘yan mata, ya jikin?" Hamra ta bata amsa da "Da sauƙi," cikin jin kunya. "Masha Allah, Allah ya tsare gaba." Ummi na dasa aya Humaira ta dubi Hamra cike da kulawa. Ta ce, "Sannu sister, yaya jikin naki?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana sauƙe kanta ƙasa, kamar tana gaban sarki. Tunani ne falranta game da mutanen, ko su waye, ina suka santa, oho musu. Ta dai san cewa ita bata da alaƙa da su, tunda za ta iya cewa kaf familin su babu wani mai kuɗi kamar waɗannan. Tunaninta ya katse ne lokacin da Hamra ta ajiye mata take away na fried rice da kuma pepper meat a gabanta. Wani irin yawo mukut Hamra ta haɗiye ganin lafiyayyen abincin da ke gabanta. "Ki ci abinci, ga drugs ɗinki can sai a baki." A kunyace Hamra ta jijjiga kai, don kuwa matsananciyar kunyar dattijuwar matar take. "Kina nufin ba za ki ci ba? Wait, yaya ma sunanki?" Humaira ta tambaya tana tsare Hamra da ido. Can ƙasa ƙasa Hamra ta ce, "Hamra." "Masha Allah." Humaira ta yi complimenting tana faɗin, "Suna mai daɗi, ga ki kuma mai kyau abunki. Kin ga Hamra, please eat. Kin ga baki jin daɗin jikinki. Ko sai Ummi ta baki a baki ne?" Sarai ta fahimci waye Ummin, hakan yasa ta jijjiga kanta da sauri tare da ɗaukar runner spoon ɗin ciki. Ta fara ci tana wasa da yatsarta ta hannun hagu. Ummi na lura da ita ta gefen ido. Sosai yarinyar ta burge ta, gashi kuma dai ba 'yar babban gida ba ne, tunda suturar jikinta ta nuna. Amma kuma kyau na halitta irin nata ya sa Ummi shakku akan hakan, yayin da tausayin yarinyar ya mamaye kowace kafa ta jikinta, tana jin kamar mata santa. Ganin Hamra ta tsaya da cin abincin ya sa Ummi ɗagowa a wannan karan ta ce, "Daughter, ki ci abinci fa sosai, in ba haka ba ba zan mayar da ke gida ba." Wuri-wuri ta yi da ido, lokaci guda kuma tsoron abin da za ta tarar a gida ya mamaye zuciyarta. Ba ta yi aune ba wani zazzafan hawaye ya fara silalowa daga idanuwanta. Da maɗaukakin mamaki Ummi da Humaira ke kallonta, Har Ummi ta kasa shiru, ta ce, "Ba ki son cin abincin ne?" Kai ta jijjiga mata alamar a'a. "Then why are you crying?" Ta tambaya tana tsare Hamra da ido. Kaifin idanuwan Ummi ya sa Hamra fara wasa da spoon ɗin hannunta, lokaci guda kuma ta lula zuwa duniyar tunanin rayuwarta ta baya. Face in history da wani ya mata magana da harshen Nasara tun bayan rabuwarta da mom ɗinta. To dama ina za ta ga wanda ya iya ma bare su yi? Gidan nasu ma da babu Arabic ba boko sai shegiyar masifa da neman kuɗi? "Kin yi shiru, daughter." Ummi ta ƙara magana ganin Hamra ta yi shiru. Da sauri ta ɗago, suna haɗa ido da Ummi ta sauke nata idon ƙasa, tana ci gaba da jujjuya spoon ɗin hannunta. Ganin bata wani sake da su ba, ya sa Humaira kwashe abincin ta ajiye gefe, sannan ta buɗe bottle water ɗin da ke cikin ledar ta miƙa wa Hamra. Karɓa ta har hannunta yana rawa. Ta ce, "Na gode," sannan ta kai baki. "Kaɗan za ki sha, kada ya maki yawa, kin ga ga drugs za ki sha." Sauke bottle ɗin Hamra ta yi ta amshi drugs ɗin da Humaira ta miƙo mata, ko da ta gama sha hamdala ta yi ta mayar da kanta ƙasa. Her being uncomfortable ya sa Humaira miƙa mata wayarta, tana faɗin, "Ko za ki yi game ne ko kallo?" Hamra dai kallon Humaira ta yi tana faɗin, "Ai ban iya ba yanzu." Mamaki falaran su jin batun Hamra. Budurwa da ita ce bata iya danna waya ba. Cikin rashin daɗi da hakan Humaira ta ce, "Sorry sister, kina son wayar? Ta burge ki?" Kai Hamra ta ɗaga tunawa da wani lokaci shuɗaɗɗe daga babin rayuwarta. "Shikenan, zan baki tawa, ni kuma yayana zai siya min wata. Na kunna miki kallo?" Da kai Hamra ta amsa tana mai da kan nata ƙasa. Kallo Humaira ta kunna mata sannan ta miƙa mata wayar. Ringing ɗin wayar Ummi ne ya sa Hamra ɗagowa. Cikin rashin sa'a idanuwansu suka haɗu da na juna. Tuni Hamra ta sauke nata tare da ci gaba da kallonta. Bayan Ummi ta gama waya ta matso kusa da Hamra, cike da kulawa ta ce, "Daughter, za mu wuce gida yanzu. Son yana zuwa, in an sallame ku zai mayar da ke gida. Gobe za mu zo mu duba jikin naki, kin ji?" Ƙarfin hali irin na matar Hamra ke jinjinawa cikin ranta. Baka san mutum ba kawai ka nuna kulawa a kansa, idan kuma mugu ne fa? Fuskarta da Ummi ta shafa ya sa ta dawo cikin hankalinta. Murmushi ta saki, yayin da lokaci guda ta ji kamar kada su gusa kusa da ita. "To mama, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Cikin sakin fuska Ummi ta ce, "Amin daughter, Allah ya baki lafiya." Humaira, Ummi ta mayar da dubanta ga Humaira, wacce ta amshi wayarta a hannun Hamra tana gyara mayafin kanta. Cikin kulawa ta dubi Hamra ta ce, "To Hamra, sai mun zo ni da Ummi gobe." "Na gode," Hamra ta amsa can ƙasan makoshi. Daga nan suka fice daga ɗakin. Bayan tafiyar su kwanciya Hamra ta yi, cikin ranta tana tunanin ya tasu za ta kaya da Inna, sai dai kirkin da su Ummi suka nuna mata ya sa ta ji ta cikin nutsuwa. Har tana ganin kamar za su taimaka wa rayuwarta, kasancewarsu mutane na uku bayan su Inna da Umma da suka shigo cikin rayuwarta ba tare da saninta ba. Kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon asibitin. Cikin ƙarfin hali ta shiga ɗakin da take da tabbacin bayi ne, sannan ta yi wa alwala ta shimfiɗa kwalinta ta yi sallah, har ta yi azkar bata tashi ba. Wata nurse ce ta turo ƙofar don duba yanayin jikin Hamra. Ganin ta ƙasa ta ƙaraso da sauri tana tambayar ta me yasa ta zauna ƙasa. "Ba kya tsoron ki shafi cututtuka?" Kai ƙasa Hamra ta ce, "Sallah na yi, babu abin shimfiɗawa sai na yi akan kwalina." Nazartar ta nurse ɗin ta yi, sannan ta ce, "Ki tashi haka, kwalin kuma ki jefa shi kwandon shara, gudun kar cututtukan da suka shafe shi ke ma su shafe ki." Gyaɗa kai Hamra ta yi, ta ɗaga kwalin ta nufi green dustbin ta saka ciki. Tana dawowa nurse ta ce, "Zan saka miki sauran ruwan ne, da ya ƙare kuma likita zai sallame ki." Jin hakan ya sa gaban Hamra bugawa, amma ta dake ta haye gadon asibitin. Babu ɓata lokaci nurse ɗin ta saka mata ruwan sannan ta fice. Bacci ne ya fara fisgarta, hakan ya sa ta lumshe fararen idanuwanta. Hakan ya yi daidai da shigowar wanda ya kawo ta asibitin. Sallamar da ya sa ta buɗe idanuwanta, suna haɗa ido ta janye nata daga gare shi. Murmushi ya yi kawai ya shigo, ya yi wa kansa mazauni da plastic chair ɗin da ke kallon gadon. Can ƙasan makoshi Hamra ta ce, "Ina yini?" Fuska ya sake, ya amsa da, "Lafiya lau, ya jikin naki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da sauƙi." "Masha Allah, har yanzu babu wanda ya zo daga gidanku?" Shiru ta yi masa har sai da ya maimaita tambayar. Kana ta ce, "Ai babu wanda zai zo." Idanuwansa wanda ke ɗauke da ayar tambaya ya zuba mata har sai da ta ƙware. Ganin hakan ya sa ya furta, "Subhanallah." Tare da taimaka mata ta tashi zaune a hankali kuma yana tapping bayanta har tarin ya sarara. "Sorry, I don't mean any harm. Kin ce babu wanda zai zo? Then ki bani nambar wani na kira, sai a faɗa musu yadda kike kada hankalinsu ya tashi." Ji ta yi duk ta muzanta jin yadda yake saka turanci cikin maganarsa, kamar da yadda mamansa da kuma ƙanwarsa ke yi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ban iya nambar Baffa ba."
Inna da Rahama ba su da waya. Kansa ya dafe yana mamakin wai dama a yadda zamani ya waye akwai gidan da babu waya? In akwai ma dai a ce mace kamar Hamra ba ta da waya? Kawar da tunanin yayi yana faɗin, shikenan, amma za ki iya gane gidan ko? A wace unguwa kike? Kai ta gyaɗa tana faɗin, zan gane, a Matsango ne gidanmu. Wayarsa ya duba sannan ya ce, "Ok, zan mayar da ke sai in faɗa musu komai." Kai kawai ta gyaɗa masa, daga haka ta juyar da kanta gefe. Fargaba da tsoro ne suka mamaye zuciyarta, jin batun zai mayar da ita gida. Tsoronta Allah, tsoronta Inna, asarar waken suya da bokiti ko kuma asarar rashin yin awarar kanta. Ba ta san ciki yau akan wanne Inna za ta huce ba, asali ma za ta iya cewa sai ta biya ta, a ina za ta samu? Wanda yake bata ma yanzu gashi suna son yi mata katanga da shi. Ba tare da ta sani ba hawaye suka fara sintiri akan kyakkyawar fuskarta. Jin ta yi shiru ya sa saurayin kallonta, ta juya fuska baya iya ganinta, sai dai jikinsa na bashi ba lafiya ba. Kasa haƙuri ya yi, hakan ya sa shi gyara muryarsa, sai dai bata yi yunƙurin juyowa ba. ‘Yan mata? Still dai bata juyo ba. In fact ma bata cikin wannan duniyar, ta lula samaniyar tunani. Bakin katifar ya buga da hannunsa, hakan ya sa ta yi saurin goge hawayen fuskarta ta juyo. This time also suna haɗa ido ta janye nata. Kuka kike yi? A'a. Ta ba shi amsa tana jijjiga kai. Fuskarsa ya haɗe kamar ba shi ba. Ya ce, ni za ki yi wa ƙarya? Na miki kala da wanda za ki yi wa ƙarya? Tsorata ta yi, hakan ya sa ta fara jijjiga kai, tana faɗin, ka yi haƙuri a rarrabe. Ba haƙuri za ki bani ba, amsa za ki bani. Kuka nake yi, ta faɗa tana ƙara share wata ƙwallar. Sanyaya muryar sa yayi a wannan karon, yana jin tausayin yarinyar cikin ransa. In a caring manner ya ce, me yasa kike kuka? Shiru ta yi, sai da ya maimaita tambayar sannan ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Tana jijjiga kai ta ce, babu komai. Ganin yadda ya haɗe fuska ya sa ta yi saurin faɗin, inna, inna, na shiga uku. Bai hana ta kukan ba har sai da ta gaji don kanta. Sannan ya dube ta cike da tausayawa da kuma kulawa. Ya ce, ya isa, ki yi shiru ki min magana a nutse kin ji? Kai ta gyaɗa masa, ya miƙa mata hankicif nasa mai ƙamshi, ta amsa ta goge fuskarta, sannan ta fara wasa da yatsunta. Ina jinki, me sunanki? A sanye ta amsa da Hamra. Murmusawa ya ce, nice name as you are. Ƙiƙƙifta ido ta fara yi, jin ya saka turanci cikin maganar, har sai da ya fahimci dalilin hakan. Bai mayar da hankali ga hakan ba ya ce, me yasa kike kuka? Waye inna? Me za ta miki? Inna ta ce, a wurinta nake, matar baffana ne, ina mata tallar awara, yanzu ban san ina wakenta da bokitin suke ba, wallahi za ta iya kashe ni a kansu. Cikin sigar lallashi ya ce, kin ga, yi shiru maza, yi haƙuri babu wanda zai duke ki, ina tare da ke, ki ɗauke ni matsayin ɗan uwanki kin ji? Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyaɗa kai. Yawwa, good girl, yanzu dai kada ki damu. In za mu koma sai mu biya ta kasuwa mu sayo waken har bokitin in case in ta ce sai kin biya ta sai a bata. Maza ki daina kuka kin ga ke ‘yar gata ce. Wani irin daɗi ne ya mamaye fadar zuciyarta. Tuni ta saki murmushi har gefen kumatunta ɗaya na lotsawa. Binta da kallo yana murmusawa, sannan ya ce, kyakkyawa, kina murmushi kin fi kyau kin ji? Hamra ta gyaɗa masa kai, sannan ya ce, good girl, yanzu ki bani labari mai daɗi, ina jinki. Ai ban iya ba, ta bashi amsa kai tsaye. Kin fa iya, kawai baki son yi min ne. Kamar za ta yi kuka ta ce, Allah ban iya ba, da ne mom take yi min, amma inna ba ta taɗi da ni, iya duka na take yi. Duka kuma? Babba da ke? Ta gyaɗa masa kai. Kar ki damu ta daina dukanki daga yau insha Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci Hamra ta sake da Hamid, wanda shi ma tuni zuciyarsa ta amince da ita, sanadiyar tausayinta da ya mamaye ruhinsa. Tabbas a iya kallon da ya mata, ya tabbatar wa kansa akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da ita, and he promised to help her out from the hardship she is now. Sallar isha'i ya fita yi, ita dai bata yi ba saboda ƙarin ruwan hannunta. Hirarsu suka ci gaba da yi, har yana bata labarin Ummi da Humaira, that mahaifinsu ya rasu. Ummi ce ke kula da shi da ƙanwarsa ɗaya wacce suka zo ɗazu. Cikin ranta kuwa sosai ta ji duk damuwarta ta kau, musamman da ta ga yadda suke da kirki. Fatanta Allah ya sa silar samun farin cikinta kenan. Har ƙarin ruwan da aka mata ya ƙare suna hira abinsu, kamar sun shekara da sanin juna. Fita ya yi kira nurse aka cire mata, can doctor ya zo ya rubuta musu sallama, daga haka suka fara shirin fita.
Tsayar da ita ya ce ta zauna, zai amsa kira. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗe a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.